Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa jam'iyyar APC ta sanya watan Fabrairu a matsayin lokacin gudanar da babban taron ƙasa nata. Har wa yau za ku ji cewa ƙasar Italiya ta ɗauki mataki kan ƙungiyar da ke tilastawa matan Najeriya karuwanci. Sannan za ku ji cewa rundunar sojojin Najeriya sun yi wa 'yan bindiga lugudan wuta a jihar Sokoto. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa an wajabta yin rigakafin corona ga ma'aikatan lafiya a jamhuriyar Nijar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Pedri ya zama gwarzon matashin ɗan ƙwallon Turai na bana. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, ni ne Rabiu Abdullahi. Jam'iyyar APC mai mulki ta sanya watan Fabrairun shekara mai zuwa a matsayin ranar gudanar da taronta na ƙasa wanda zai ba ta damar zaɓen sabbin shugabannin da za su jagorance ta zuwa zaɓe. Shugaban jam'iyyar na riƙo Mai Mala Buni ne ya sanar da haka bayan ya jagoranci wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC zuwa ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa. To sai dai wasu masu sharhi akan al'amuran siyasar Najeriya na kallon jinkirin a matsayin wani yunkuri na baiwa shugabannin riƙon ƙwarya na jam'iyyar damar warware matsalolin da suka biyo bayan zaɓen jihohi da aka yi, inda jam'iyyar APC ta samu shugabanni 92 a jihohi 36. Amma shugaban gwamnoni ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC na ƙasa kuma gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya ce jinkirin da aka samu ya biyo bayan buƙatar kammala zaɓe ne a wasu jihohi guda huɗu, saboda haka suka ba da shawarar. A ranar Litinin ɗin da ta gabata, 'yan sandan kwastam na ƙasar Italiya suka tarwatsa wata ƙungiyar 'yan fatauci ta Najeriya da ta tilasta wa mata da dama yin karuwanci da bara a kan titunan ƙasar Italiya. Sun kuma yi safarar miliyoyin euro na kuɗaɗen da ba su dace ba zuwa Najeriya tare da ɓoye wasu kuɗaɗe a cikin akwatuna ko fakitin taliya. Rundunar 'yan sandan ta ce samamen da aka kai a garuruwan da ke arewaci da kudancin Italiya da kuma tsibirin Sardinia ya yi sanadiyar kama mutane 40. Waɗanda ake zargin dai ana tsare da su ne domin gudanar da bincike akan zargin karkatar da kuɗaɗe da shige da fice ba bisa ƙa'ida ba, safarar mutane, jefa mutane cikin bauta da kuma karuwanci. Wani abin da ya taimaka wajen tayar da binciken shine ƙorafin da wata 'yar Najeriya da aka shigo da ita ƙasar Italiya ba bisa ƙa'ida ba na cewa wasu 'yan ƙasarta na karɓar basussukan da ya kai euro 50,000 don su shigo da su, daga nan sai kawai aka tilasta musu yin karuwanci ga ƙungiyar. Wani rahoto ya yi nuni da cewa karuwanci ya halatta a ƙasar Italiya, amma cin zarafin karuwai ya saɓawa doka. Rahotanni daga jihar Sokoto na cewa jiragen yaƙin soji sun yi lugudan wuta kan sansanonin 'yan bindigar daji da suka buwayi yankin arewa maso yamma. Majiyoyin samun labarai na cewa tun ranar Asabar da ta gabata, sojin saman Najeriya suka yi ta kai samame sansanonin 'yan bindigar masu barna a yankin da ke kan iyaka da jihar Niger, kuma ana kyautata zaton 'yan bindigar da dama sun gamu da ajalinsu. Bayanai na cewa an kai wani harin kan sansanin 'yan bindigar a yankin Ɗan Isa, inda tsagerun suka kwashe makonni suna ta ta'asa a yankin. Wani ganau a yankin ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa wato AFP cewa shakka babu an kashe 'yan bindiga babu adadi.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya jagoranci tawagar sanatocin jihar Borno inda suka gana da babban hafsan tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor a hedkwatar tsaro da ke birnin tarayya Abuja. Tawagar sanatocin ta ƙunshi Kashin Shatima mai wakiltar Borno ta tsakiya da Muhammad Ali Ndume mai wakiltar Borno ta kudu da Abubakar Kyari mai wakiltar Borno ta arewa. Sanarwar da Isa Gusau ya fitar a birnin tarayya Abuja ta ce shugabannin jihar ta Borno sun yi ganawar sirri ne a ranar Litinin da babban hafsan sojin Najeriya kan sabbin hare-hare da sace-sacen da ƙungiyar ISWAP ke yi musamman a kudancin jihar. A cewar sanarwar, yayin zaman tattaunawar na tsawon sa'a ɗaya, Zulum da 'yan majalisar dattawa sun fito fili sun bayyana muhimman batutuwan da suka dame su kan ƙalubalen tsaro da ke addabar jihar Borno da kuma buƙatar a gaggauta daƙile barazanar hare-hare da sace-sacen jama'a a sassan jihar. Haka zalika, taron ya yanke shawarar ɗaukar matakan da ba a bayyana ba kan batun inganta harkokin tsaro a faɗin jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta kama wani mutum da ta ce yana taimakawa masu garkuwa da mutane wajen ba su shawarwari. A cewar rahotanni, mutumin ya zamana ne mai ba da shawara ta ruhaniya ga gungun masu garkuwa da mutane a tsakanin jihar Neja da babban birnin tarayya Abuja. A bisa wani rahoton sirri, jami'an jihar Niger da ke da alaƙa da rundunar 'yan sandan sun kuma daƙile shirin yin garkuwa da wasu masu ibada a wata coci da ke ƙauyen Buku a ƙaramar hukumar Abaji a babban birnin tarayya Abuja, kamar yadda waɗansu majiyoyi suka bayyana. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda wato PPRO DSP Wasiu I Abiodun a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar ta ce wanda ake zargin a lokacin da ake yi masa tambayoyi ya amsa cewa shine jagoran ruhaniya ga wasu mashahuran 'yan bindiga da ke addabar jihohin Arewa ta tsakiya wato Niger, birnin tarayya Abuja da jihar Nasarawa. A ranar Litinin, Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta buƙaci gwamnatocin tarayya da ta jihar su ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda biyo bayan rahoto da kwamitin majalisar kan harkokin tsaro ya gabatar game da irin munanan hare-haren da miyagun ke kaiwa al'umma. Shugaban kwamitin wato Alhaji Muhammad Alhaji Muhammad Abubakar mai wakiltar mazaɓar Dutsen Ma ya ce ayyana 'yan fashin dajin a matsayin 'yan ta'adda zai baiwa sojoji da 'yan sanda damar yin maganin su yadda ya kamata. A cewar shi, kwamitin ya bayar da shawarar gwamnati ta yi bitar umarnin kakkaɓe 'yan bindigar da ke addabar ƙauyuka da kashe mutane babu gaira babu dalili. Rahotanni sun bayyana cewa majalisar ta amince da rahoton kwamitin bayan mambobinta sun yi muhawara a kai yayin zamanta da mataimakin kakakin majalisar Alhaji Shehu Dalhatu Tafoki ya jagoranta. Sai kuma labarin ƙetare, gwamnatin ƙasar Nijar ta ce rigakafin corona ta zama wajibi ga dukkanin ma'aikatan lafiya na ƙasar. Matakin na zuwa ne bayan ƙaruwar masu kamuwa da cutar da kuma masu mutuwa a ƙasar. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Nijar, wacce ta sanar da wajibcin ga ma'aikatanta a ranar Litinin, ta ce matakin na daga cikin matakan daƙile bazuwar cutar, kuma daga yanzu dole sai ma'aikacin lafiya ya nuna katin shaidar rigakafi kafin samun izinin zuwa wurin aiki ko kuma damar amfani da kayayyakin lafiya. Matakin ya shafi har da ɗaliban koyon aikin likita a ƙasar ta Nijar. Zuwa yanzu mutane 6,851 cutar corona ta shafa a ƙasar, yayin da ta kashe mutane 246. To sai kuma labarin wasanni, an bayyana Pedri na ƙungiyar Barcelona a matsayin gwarzon matashin ɗan ƙwallon ƙafa na Turai na bana da Tuttosport za ta karrama a kyauta ta 19 jumilla. Jaridar ta ƙasar Italiya ta bayyana matashin ɗan wasan mai shekaru 18 a matsayin babu kamarsa a fagen taka leda a tsakanin masu shekaru ƙasa da 21 da haihuwa a kyautar da ake kira Golden Boy Award. 'Yan jaridu 40 ne Suka kaɗa ƙuri'ar don fitar da zakaran na bana, a inda 26 suka zaɓi Pedri da tara daga ciki da suka zaɓe shi a mataki na biyu, sannan uku daga ciki suka sa ɗan wasan na ƙungiyar Barcelona a mataki na uku. Hakan dai yana nufin Pedri ya haɗa maki 318 kenan, inda Jude Bellingham ya yi na biyu da maki 119, kuma ba a taɓa samun tazara mai yawa tsakanin na ɗaya da na biyu ba sai a wannan karon a tarihin kyautar. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran a yau. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu wanda suka haɗa da Facebook, Instagram da ma Twitter, duka @UnityTV. Ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.